Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Dandalin Fira. Dandalin Fira, shirin da ke zuwar muku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV. Shirin da ya mai da hankali wajen kawo muku takaitattun labarai irin na da masu ɗauke da hikima, azanci, karin magana, har ma da tatsuniyoyi domin ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗin ku ku masu sauraro. To a daidai wannan lokaci za ku ji mu ɗauke da labari mai taken "Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah". Ma'anar wannan zance, wai wata rana ne zaki da kura da dila suka tafi farauta. Suka kashe batsiya da barewa da zomo. Suka zo inuwa suka ajiye, suka yi kwance suna hutawa. Daga nan zaki ya ce, "Kura, tashi ki raba mana naman nan." Kura ta ce, "Har da wani rabo ne, daga dai ka ɗauki batsiya, dila ya ɗauki zomo, ni kuwa in ɗauki barewa." Ashe zaki bai so wannan rabo ba, daga can ya zabura ya bige kura, kanta ya rabe biyu, ta faɗi tana ƙugi. Ya ce, "Malamin dawa, zo ka raba mana." Dila ya ce, "Har da wani rabo ne kuma, daga dai ka ci batsiya yanzu, in dare ya yi ka ci barewa, ka ajiye zomo, ka karya kumallo da shi da safe." Zaki ya ce, "Malamin dawa, wa ya koya maka wannan rabo?" Dila ya ce, "Kan kura, shi ya gaya mani." Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Shin wane irin darasi kuka ɗauka a cikin wannan labari mai taken "Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah", wanda wannan al'amari da waƙi'a ta faɗa wa Hajiya Kura uwar 'yan kwaɗayi? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu irin su Dandalin Fira, Jagoran Masoya da sauran shirye-shiryenmu da muke karantawa da littattafanmu novels da muke ɗaura muku babu ƙaƙƙautawa a kowace rana. Ku dai idan ba ku yi mana subscribe ba, maza ku garzayo ku antayo, ku zo da sauri ku dangwala mana subscribe, ku yi mana like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci.